Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙagi duniya da duk abin da ke cikinta. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinmu mai cetonmu da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suke bin tafarkinsa har izuwa ranar alƙiyama. Amin. Godiya ta musamman ga dukkan masoyana na kusa da na nesa. Allah ya bar ƙauna. Na gode, ni ma ina son ku sosai. Wannan ɗan labari sadaukarwa ne ga masoyiyata Saudat Ahmad Jalingo. Littafin Me ke faruwa kashi na 4. Ci gaban Me ke faruwa. Karima ce da girki. Tun safe suka ce za su je gaisuwar mutuwa, har yanzu ga yaran duk sun gaji yunwa ta ishe su suna ta kuka. Mamanmu ce ta gama girki ta zuba ma ƙananan ta soma sa musu su duka, to amma bata yi da yawa ba dan bata san sun fita ba sai da bata ji ɗuriyar su ba. Tana idar da sallar magariba kenan ta tashi tana tasbihi, sai kawai ta jiyo muryar mai gidan yana ta zazzaga masifa, yana faɗin duk ku nemi hanyar gidajenku, ba dai gidana ba, tun safe kuna ina, yau gari ya waye. Da sauri mama ta fito, ko hijabi bata cire ba, sai ta ji ashe ma a ƙofar gida ne ake diramar, don haka sai ta yi waje. Karima da Salame sun yi tsuru-tsuru, Malam Mamman na ta zabga bala'i, Ladiyo kuwa tana cikin mota bata san bai ma san ta haihu ba, don suna tsayawa ya ga sun fito ya hau ruwan bala'i. Mama ta matso tana cewa lafiya malam, duk maƙota suna jiyo muryanka. Ya ce ba dole a ji muryata ba, in na yi faɗa a ce na cika masifa, Allah ya haɗa ni da matsiyatan mata, a ce macen arziki ta fita daga gidan mijinta tun safe tana gantali, ita ba ma'aikaciya ba, ba 'yar kasuwa ba, yawo kawai, ina kuka shiga? To duk sun yi gida, duk su yi gida, dama na gaji da halinku. Mama ta ce a'a malam, ka bari ka ji uzurinsu mana. Ya ce ba su da wani uzuri. Salame ta ce malam wallahi muna da uzuri. Daidai nan mai motar ya ƙaraso gurinsu yana cewa ku bani kuɗi na, ina sauri ne. Karima ta ce malam ka ba mai motar nan 400, wallahi Ladiyo ce ta haihu a hanya. Dalilin daɗewar mu kenan, Allah ya tsare ni, ai ko kuɗi za su kashe ni ba zan ba ku ba, ai yanzu don wulaƙanci a titi ta kware muku, gashi kuma a titin ta aihu gaban mutane, amma Allah ya isa tsakanina da ku. Ya ciki. Mama ta ce ina Ladiyon take? Suka ce ga ta can cikin mota. Mai mota ya ce ni fa kuɗi na za ku bani sannan ku ɗauke ta, domin ni taimaka muku ne, kuna ta ɓata mini lokaci, gashi motata tana ta ƙarnin jini. Allah da na sani nake yi ma akan da ban taimake ku ba. Mama ta ce to ku sallame shi. Aka fito da ita. Salame ta ce babu mai kotaro a cikinmu. Mama ta koma cikin gida da sauri ta ɗauko 500 ta ba mai motan, sannan aka fito da Ladiyo suka taimaka mata zuwa cikin gida. Malam Mamman ya ce shi fa su fita masa daga gida don ya yi musu saki ɗaiɗai. Mama ta ce haba malam menene haka? Ya ce babu ruwanki, ki koma ɗaki, kada ki kuma ce mini wani abu ko kuma na ƙara jin magananki. Su fita min daga gida kawai. Mama ta wuce ɗaki, Salame kuma ta toshe ta nufi sashin Goggo da kuka. Ta shaida ma Goggo cewa malam ya sake su. Goggo ta saki butar da ke hannunta ta zabga salati tana cewa saboda me, in ji Goggo amarya, saboda mun je gaisuwa Ladiyo ta haihu a can. Goggo ta ce mu je gidan. An kaɗa an raya da Malam Mamman ya ce shi fa dole su bar gidan shi nan yau, hakan nan sai je su je gidajensu domin a san yadda za a yi. Goggo amarya ta ce to ta sani ba haka kawai ba ne.
Don haka babu abin da za ta yi. An je an kau mata da hankalin ɗanta daga kan matan shi. Ita ko mamanmu da ya shigo ɗakinta, kama ce mishi ta yi, ita dai ba za ta iya kula da yara 20 a cikin gidan nan ba, domin gaskiya ba za ta iya ba. In zai dawo da wasu ma, gaskiya gara ya dawo da matan shi. Sun fi sati sannan ya yarda suka dawo, maimakon ya zamar musu darasi, a'a, sai suka shiga tunanin yadda za su ɗauki fansa. A cewar su mama ce ta yi musu asirin da ake saka su wannan hali, don haka ita ma sai an mata sakin babu kamar ma Ladiyo ta ce, ai gara ni da na tara uban bashi ina ta lissafin in na haihu zan ɗan rage, gashi yanzu babu batun suna tunda ya ce ba wani taron da za a mishi, ya sa ma jaririn shi suna, dole ne na haƙura tunda yanzu an disashe mana haskenmu daga idanun shi. Salame ta ce, ai ko kun haƙura, ko da ko kun haƙura, ni sai na ga bayan shegiyar matan nan da 'ya'yanta. Umma ta dubi Anti Salma ta ce, ke Yarima ne ya ce miki yana son Sumayya? Anti Salma ta ce, a'a Umma, Sumayya ɗin ce kawai wallahi tana son shi, ta kasa faɗa mishi ne, akan haka ma ta ƙi sauraron samari. Umma ta ce, to yanzu ai sai ma ta saurare su ya fi mata, don kin san Yarima da yaya ma aka samu yayi wannan aure, don haka ma ta nemi mijinta ya fi mata sauƙi. In ma da yana son ta, to yanzu baya son ta. Idan kuwa har yana son ta, ai da yayi magana, saboda haka ki bar ma wannan zancen. Ni na ma fi son ya nemo matar shi a can wani gurin kamar yadda ya yi, ita ma sai ta je ta nemo mijinta. Ba na son haɗin nan da za a zo a ɓata mana zumunci, don Yarima ba wai yana da dama ba ne. Anti Salma ta ce, Umma ba da wannan ba, ai da wannan da ba a san asalinta ba Umma, ai gara wannan ɗin. Ni wallahi matan nan ta Yarima ba ta min ba. Umma ta ce, to kar ta miki mana, ba don ke aka aura mishi ita ba. Don ba ta miki ba to sai me? Wata tsiyar ce? Ni ma ba na son abin da kike so. Don haka ki tashi ki fice min da gani. Ganin Umma ne tana ta faɗa ya sa Anti Salma yin shiru, har sai da Umman ta yi shiru sannan Anti Salma ta miƙe tana cewa, to ni zan tafi Umma. Dama gani na haka shine yasa na zo na faɗa miki. Umma ta ce, to a sauka lafiya, ya ma fi miki. Momi yar gidan Anti Salma tana ta sauri. Tana son zuwa ƙofan fada ne kafin mamanta ta dawo. Tana so ta je gurin Umma don ta kai ƙaran Sumayya da mamanta. Cikin sa'a tana fita suka yi saɓani, mamanta na shigowa ita kuma ta fita. Gaban Umma ta zauna tana ba ta labarin yadda magajin malam ke kan yadda magajin malam ke son Sumayya da wulaƙancin da take mishi, da kuma yadda mamanta ke zuga Sumayyan da ta jira dawowar Yarima. Umma ta ce, ai dama magaji na son ta. Momi ta ce, sosai ma, babu ɓata lokaci. Babu ɓata lokaci ta sa aka nemo mata magajin. Sannan ta kira wayar Anti Salma ta ce, maza Sumayya ta zo yanzun nan. Aiko tana zuwa ta samu Umma sai faɗa take mata. Kuma ta nan take take cewa ga magajin nan shine mijinta, kar ta kuma jin ta ƙara kiran sunan Yarima, in ko ta ƙi yarda da abin da ta ce za ta yi mugun saɓa mata. Ta sallame su sannan ta ce za ta kira ‘yar uwanta wato mahaifiyar Sumayya su yi mata magana kafin ma ta tura mutane Gombe neman auren. Daɗi gurin magaji tamkar ya goya momi da mami. Sumayya ko sai tura baki take tana ita dai ba ta son magaji. Mami kuwa dariya ta dinga yi, ta san dai yanzu dole ne Sumayya ta haƙura da Yarima don tana son Anti Bilkisu, ba ta son a yi mata kishiya.
Yarima ya kasance kullum cikin tunanin yaya zai samu Bilkisu yadda yake so ne, ma'ana ya ji ta, ta saurare shi, ta ji da shi. Wani nishaɗi da yake rayawa ma a ran shi ya sani kafin ya samu haka sai ya sauke girman kan da yake ji da shi, wani jan aji da kuma wani abin da yake ji da shi, sai dai kuma baya jin zai iya tsaya ya lallaɓa mace. To haka kenan zai zauna cikin shauƙin wannan yarinyar da kuma ranar da za ta zo. Kai, abin yana da wahala. Yaushe zai ga haka da gaske? Wata zuciyar ta ce, to me zai hana ka je gurinta ka matsa mata yadda za ta fita hayyacinta har ta shiga maida maka, tun da shi wannan harkar ya san yadda yake yi ma mata, shi yasa suke ce mishi ya yarda da shawarar zuciyar shi. Sai dai yana tunanin yadda zai kuma tinkarar ta, tunda duk ba a sati 2 ba da ya kusance ta bai ƙara samun ganinta ba ma. Nan ma kuma ya fake ne da cewa tana miƙa tana buƙatar shi. To tun daga ranar bai kuma ganin ta ba ma, bare wani abin ya sake shiga. Wani abin takaici ma, duk matan da yake hulɗa da su babu mai kashe mishi kishin da yake ji. Haka ya zauna cikin falon yanda zai ga fitowanta, amma har aka kusan wuce wata sati biyun bai sake ganin ta ba. Ranar Lahadi yini zai yi a gida, amma komai kama da ita bai samu ya gani ba. Ranar a falo ya kwanta, kuma ya hana kowace yarinya ta zo mishi gida. Cikin dare ta fito za ta kicin saboda za ta tashi da azumin Monday, Litinin. Sam bata san Yarima yana nan ba sai da ta fito da ruwan zafi ta zo za ta wuce, sai kawai ya miƙe ya sha gabanta. Wata faɗuwar gaba ta ji game da sakin flax ɗin da ke hannunta ya tarwatse, sai dai Allah ya tsare bai same su ba. Ta yi ƙarfin hali ta ce, lafiya? Ya ce, ke zan tambaya, sai ka ce wanda kika ga dodo. A ranta ta ce, ai babu maraba da dodo. Ya ce, mu je ɗakina in baki haƙƙinki mana. Kin san duk da dai ba ni da ilimi, ai na san kina da haƙƙi a kaina. Ta ce, in dai ni ne mai haƙƙi a kanka, wallahi na yafe maka har ga Allah. Za ta wuce ya riƙe ta. Abin da kike faɗan nan ba har cikin zuciyanki ba ne, don haka ki zo mu je kawai. Ta yi shiru, ta rasa ma me za ta ce da shi. Can ta daure ta ce, in dai kai kake buƙata to zan je, amma in dai ni ne, ni na haƙura, ka daina damun kanka, don zan iya zama har ƙarshen rayuwana ba tare da na damu da wani ɗa namiji ba. Ya ɗaure fuska. Kin san ina da gurin hutawa kala-kala, ke ce dai da matsalar, dan na san kin kamu da sha'awa, don haka ki wuce mu je kawai in taimaka miki. Hanyar ɗakinta ta nufa. Ga mamakinta, duk da dai an ce mata sun fi maza nauyi, sai ta ga ya ɗauke ta tamkar bebi ‘yar yarinya. Yarima dai yana da ƙarfi sosai. Ya yi duk yanda zai yi don ya shagaltar da ita, abin ya ci tira. Don zama ta yi mai tamkar gunki, hatta idanunta a buɗe suke tana kallon silif ɗin ɗaki, ga hawaye kuma suna fitowa. Zuciyarta kuwa tana raya mata cewa tana tare ne da maƙiyinta wadda bai san darajarta ba. Sai dai kawai ya huta da ita idan buƙatar shi ya zo. Ta gane nufin shi, wadda yana cewa yana ta surutu, yana ce yi min kaza, taɓa min kaza, yi min kaza, taɓa min nan, taɓa mishin can. Ta yi banza da shi, shi ya yi kiɗan shi ya rawar shi. Ta tashi za ta tafi, bayan ya gama abin da zai yi sai ya ce, ban miki izinin tafiya ba. Haka ta koma ta kwanta a gadon tana jiran shi ko zai kuma yin wani abu. Ya tashi ya rabu da ita, wanka ya dawo ya kwanta kusa da ita. Bai taɓa koda yatsanta ba har bacci ya kwashe ta. Sai can cikin dare ta farka, lokacin sallar ta ta dare ta yi. Kun san jiki in ya saba da tashi. Tana farkawa ta ga Yarima yana bacci, kafar shi ɗaya Tana cikin tsakiyar ƙafafunta, yayin da hannun shi ya layyace ta har gadon bayanta. Don haka tana so ta motsa amma ta kasa motsi. Suna fuskantar juna, numfashinsa yana sauka a kan goshinta ne don ya fi ta tsawo. Ƙanshinsa ya baibaye ta, manyan idanun nan nashi a rufe ruf, gashin idanunsa sun yi tamkar an zana su ne. Girar shi, leɓen shi masu ɗan faɗi, na ƙasan ya ɗan fi na saman. Hancinsa ba siriri ba ne sosai, kuma ba mai faɗi ba ne. Fatar shi mai laushi ne. Ta ɗaga ƙwayar idanunta zuwa kan sumar kanshi mai kyau irin ta Fulani, ta sha gyara tana shan mayuka. A kan ƙirjin shi ta dire idanunta, sai da ta yi ajiyar zuciya. Ƙirjin nashi mai faɗi ne irin na gwarzayen mazaje, ga suma mai saka mata sha'awa. Ita ma yanda suka kwanta ɗin nan, tunaninta ina ma a ce masoyan juna ne, ina ma a ce auren soyayya suka yi. Ta san Yarima gwarzon namiji ne, sai dai zuciyarta ba za ta so hakan ba, kuma ba za ta taɓa son wanda baya son ta ba. Yanzu ma ƙila sun yi faɗa ne da ‘'yan matan shi, shi kuma gashi jarababbe ne, ya kasa haƙura, shi ne ya sa yake kula ta. Amma ta san a banza ba zai neme ta ba. Wani takaici ya sake cika zuciyarta har hawaye suka zubo mata lokaci guda, kuma ta juya bayanta cikin zafin nama ta ji ya jawo ta. Ya buɗe idanu cike da bacci ya dube ta. Mace ba ta juya mini baya, kin gane? Ni ban juya miki baya ba, ke ne za ki juya min baya, don haka ki juyo, ki kiyaye wannan. Ya ma ƙara matso da ita zuwa jikin shi, ya manna ta a jikin shi. A ranta ko cewa take, ikon Allah, wai mai ƙarfi yana bara, ai baccin ma sai yadda aka yi da kai kenan. Haka ta yi shiru, ba wai don ta ji daɗin kwanciyar ba, har garin Allah ya waye, wato asuba ta yi, suna amfani da agogo ne mai kiran sallah. Tana son ta tashi amma ya ƙi. Gashi kuma tana so shi ma ya tashi ya shiga toilet, nan ma abin ya gagara. Gashi kuma bai tashi ya shiga banɗakin ba bare ta samu ta gudu ɗaki, sai da ta bari dole haka ta haƙura, ba yadda ta iya, iko da isa ta kwana, sai dai ta fito zai ganta ai. Haka take ta rayawa cikin zuciyarta, in ta koma ɗakinta ta kulle ai shi kenan. Allah da ikon shi kurum sai ta ji an sure ta an nufi toilet da ita. Yau ce rana ta farko da ta taɓa shiga bayinsa. Sai jinta kawai ta yi cikin bahon na wanka. Da farko ta tsorata don ta yi zato ko swimming pool ne, don ba ruwa ta iya ba. Haka Yarima ya shiga bahon nan shi ma ya buɗe rariyar da ke zubo musu da ruwa daga sama, kuma ya kuma sako musu shaya mai zubo da ruwan ɗumi ɗan daidai. Lallai Bilkisu ta yarda Yarima gwani ne, domin sai da ta kai zuciyarta nesa sannan ta ƙi biye mishi. Cikin bahon nan da ya yi yadda yake so da ita, daga ƙarshe ya yi wanka ya fito yana kallonta. A zuciyar shi yana cewa wannan mutum ce kuwa? Ya sani dai duk yarinyar da ya ma yadda ya mata dole ne sai ita ma ta tsumu, amma ita ko a jikinta haushinsa ma ɗaya bai samu yadda yake so ba. Duk da dai ya huta yadda ya kamata, to dai sai ya tabbatar ya fita sannan. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta yi wanka ta fito tana kallon makeken bayin nashi. A ranta ta ce duk dan mutum ɗaya aka yi wannan, sai ka ce ba za a mutu ba. Ta wuce shi ya tada sallah ta nufi ɗakinta, zuciyarta na cewa ba sai ka kuma gani na ba, to zan yi maganinka.
Shi ko yana idar da sallah yana addu'o'i, sai kurum ya ji zuciyar shi tana roƙon Allah tare da cewar Allah ya sa Bilkisu ta yi mishi abin da yake so, ko da sau ɗaya ne. Abin dariya ma ya bashi, wai yara sun tsinci haƙori. Zama ya yi dirshan yana tunanin kwanan da suka yi gado ɗaya jiya. Yana tunanin sanda bacci ya kwashe ta, kallonta kawai ya tsaya yana yi, ya fuskance ta, ya dubi mulmulallun idanunta mai matsakaita, bakinta yana da ɗan daɗi sosai, masu kyau ga su da kyan gani. Tana da gashi mai tsawo irin wadda yake so, tun daga ƙirjinta har can ƙasa duk sun yi, babu abin da ya fi ba shi kewa irin ƙamshinta. Yana girmama ƙamshi a rayuwar shi, kwanansu guri ɗaya ya tsaya mishi a rai, musamman in ya tuno da irin ɗumin jikinta. Me yasa sauran matan da yake hulɗa da su duk jikinsu babu ɗumi irin nata? Wani shauƙi da yake ji in yana tare da ita duk babu shi a wurin sauran matan. Yau da gobe kayan Allah, in ji masu iya magana. Su Bilkisu sun kusa shekara, duk da dai zaman nasu babu daɗi, zama ne na wasan ɓuya. Domin Bilkisu in ba tsautsayi ne ya ratsa ba, sai su yi watanni bata bari Yarima ya ganta ba. Shi kuma gashi a nashi gefen ita ce ya fi son gani yanzu cikin mata irin Bilkisu babu wadda yake buƙata gani fiye da ita, duk da cewa da ya ganta zai wani ɗinke fuska tamkar ya ga kashi, wai an ce jiki da jini. Yau Yarima an tashi babu lafiya, da ƙyar yayi sallah ya koma ya kwanta, ya ƙudunduna sai rawar sanyi yake yi. Kwanan shi biyu kwance ko tashi baya iya yi. Wayar shi kuwa ta yi ringin har ta ma cajinta ya ƙare, baya iya ɗagawa. ‘Yan matan shi duk in wadda ta kira ba a ɗagawa, sai ta zo. Da zaran sun ga haka kuwa sai su zata baya buƙatar su ne, don haka sai duk suka haƙura. Haka abokan shi, tunda kowa ya san halin shi. Misalin ƙarfe 1n dare Bilkisu ta fito za ta je kicin, sai ta ji kakarin amai. Ta je kicin ta dawo bata dai daina jin hakan ba. Har ta shiga ɗaki, sai kuma ta ce a ranta bari ta je dai ta leƙa Yarima ta gani tunda yana amai. Tun yana yi kan gado har ya faɗo ƙasa. Da gudu ta shiga zuwa gurin shi tana mishi sannu, bai ma san me take yi ba. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Ta kwashe kayan shimfiɗar gadon, ta cire mishi rigar jikin shi, ta ji jikin nashi da zafi, ta je ta jiƙo tawul ta zo tana goge mishi jikin nashi. Ta duba ta samu wani zanin gadon ta shimfiɗa, ta koma kama shi, ta yunƙura ta taimaka mishi ya koma kan gadon, sannan ta gyara ƙasan ta ce ina wayarka a kira doctor. Ya nuna mata ta ɗauka, ta ga ba caji, ta jona shi, ya gaya mata sunan da ya sa ma likitan nashi a waya, sannan ta kira likitan. Tana zaune kan kujera likitan ya zo gurin 4n asuba, ya duba shi ya mishi allura, sannan ya ce a bashi wani abu ya ɗan ci sannan ya sha magani. Likitan ya tafi ya dubo Yarima, ita bata san me yake ciki ba tunda ba wai suna zama tare ba ne. Ta ce me za a kawo maka? Ya ce ta kawo mishi kofi. Ta je ta kawo mishi, jikin shi babu ƙarfi, don haka ta ce ita ce ta bashi ya sha, sannan ya sha magani. Bacci ya yi awon gaba da shi. Lokacin sallah na yi ta yi ɗakinta. Safiyar ranar a falo ta zauna saboda har lokacin Yarima yana bacci. Madam Dora ta zo ta yi mamakin ganin Bilkisu, har ma take mata tsiyar cewa ta gaji da zaman prison ɗin ne ta fito. Bilkisu ta ce yanzun nan ma saboda oga ba lafiya ne. Madam Dora ta yi mamaki domin kwana 2 bata gan shi ba, kuma kowane lokaci yana son shiga tana ba kowane lokaci take shiga ɗakin shi ba. Ita ma ta je ta duba shi har lokacin yana bacci. 12 daidai ya farka, daidai lokacin Bilkisu ta shiga ta gan shi.
Ya tashi zaune ya ce mata yana son ya yi wanka. Ta je ta haɗa mishi ruwa, ta taimaka mishi. Ya tashi da bin bango ya je ya yi wankan, ta ciro mishi kaya, T-shirt da tirikwata. Ya rame, fuskar shi ta yi wani fayau da shi, sai idanun shi suka ƙara girma. Ta dube shi, "Me za ka ci yanzu?" Ya girgiza kai alamar ba zai ci komai ba. Ta ce, "Amma fa ka san ciwo yana buƙatar abinci ko?" Ta miƙe tare da jira ba tare da ta jira amsan shi ba, kicin ta shiga ta haɗa mai, tana tambayar Madan Dora me ya fi so ya ci. Madan ta ce in dai shi ba shi da takamaiman abincin da ya fi so, ya fi son ciye-ciyen irin su taliya. Ta shiga ta dafa mishi da naman kaza ta kawo. Ya ce mata shi taliya ba ta dame shi ba, don ita ce ake ajiye taliya a gidan. Ta ɓata rai ta ajiye gefe guda. Bai ji daɗin yadda ranta ya ɓaci ba, amma ya kasa magana. Ta miƙe za ta fita, ce, "Ina za ki?" Ta ce, "Zan je ɗakina ne." Ta wuce, ya bi ta da kallo, can kuma ya sauko zuwa gurin taliyar ya ɗan ci, sannan ya koma ya zauna. Da dare ta idar da sallar isha'i, ta mutsuke jikinta da turare kamar yadda ta saba, za ta kwanta, sai kuma ta ce bari dai ta je ta dubo shi. Sanda ta shiga sanyi ya soma kaɗa shi, ta je ta kashe esin, sannan ta zauna kusa da shi ta ya jikin? Ya ce, "To gashi nan dai da sauƙi kenan zan ce. Sai ko in sake kiran likitan ne?" Ya yi shiru. Ta ce, "Dole ne ka ci wani abu kafin ka sha magani." Ya ce, "To ki bani kofi kawai." Ce, "To ni zan koma ɗaki, sai da safe." Tamkar ya zunduma ihu, amma ya daure ya ɗaga kai alamar to ba damuwa. Ita ma sai da ta je ɗakin sai kuma ta kasa bacci, dole sai da ta dawo. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin, ya yi rigingine idanun shi a limshe, jin motsin ƙofa a buɗe ya buɗe idanu. Ta isa kusa da kujera za ta zauna, shi kuma murna cike da zuciyar shi fal. Wayar shi ta katse zukata daga tunani da kowanne yake yi. Wayar ta fi kusa da ita, don haka ta ɗauka ta miƙa mishi. Idanunta sun ga kome aka rubuta a kan wayar, wai "Telling my love." Ya amsa, amma ganin Telin ne sai ya ji tamkar kada ya ɗaga wayar, amma sai ya dake ya ɗaga. Haushi ma da takaici ne ya sa Bilkisu miƙewa ta nufi ɗakinta. A zuciyarta tana ce wai dama tausayi ne ya sa ta zo kan shi, ba wai don wani abu ba, kuma taimako na musulunci daidai gwargwado ta yi mishi, don haka karuwan nashi su zo su ƙarisa jinyar tashi, dama su suka saba zama da shi ba ita ba. Ta garƙame ƙofanta ta kwanta cikin takaici. Me yasa take jin takaicin 'yan matan Yarima? Me yasa ne ranta ke ɓaci sosai a kansu? Shi kuwa Yarima lokacin da ya ɗaga wayar Bilkisu ta fita, hankalin shi ya yi mugun tashi, har ma ya zama sam bai ji me Telin take faɗa ba, illa dai ya ji sanda take ce ta zo ne. Ya ce, "Kada ki zo." Ta ce, "Ka kore ni ne? Gaskiya ka horar da ni da yawa Prince, ban san laifina ba. Ka ƙi zuwa school, ka ƙi ɗaga wayata, akan me?" Ya ce ba shi da lafiya ne shi ya sa, amma kar ki zo yanzu, ki bari sai da safe. Ya kashe wayar ba tare da ya jira amsar ta ba. Jifa ya yi da wayar tare da cewa shit. Celin fa ta ɓata mishi rai, ta wargaza mishi duk shirin shi, har yana rayawa yadda zai je ya samu ya ga beautyn shi, ya ji ɗumin jikinta. Yana nacin ɗumin jikinta, yana kwaɗayin ya sha yawunta. Ya kwanta rubda ciki yana tsaki. Shi kam a nashi son su kwana guri ɗaya a yau ya shaƙi ƙamshinta. Ya tuna lallausar fatar ta. Wata zuciyar ta ce mishi, shin Yarima da kake wannan ɗaga hankali, ka manta kai wane ne? Ka manta kai ɗan waye? Shin ko ka manta kai mata suke bi ba kai kake bin su ba? Me zai sa ka damu kanka saboda wannan ‘yar yarinyar ita kaɗai? Saboda ita duk ka wani susucewa.
Ta dagula maka al'amuranka, ka kasa sukuni, kullum cikin tunani. Please be a man mana. Nan take Yarima ya danna zuciyar shi da ke ƙara kwaɗaito mishi alamomin da ke tattare da Bilkisu, ya haƙura. Washe gari sai can rana ta fito, Selin ta gani tsaye cikin falon tamkar ta juya, sai dai ta nufi kicin ɗin. Da ta fito, Selin ta nufo ta tana ce mata wai ɗan uwanta yana ciki. Ta kalli Selin, wani takaici ya kama ta. Ba zato sai ta samu kanta da ya Selin tsawa wai ta bar mata gidanta. Nan suka soma masifa. Bilkisu ta ce mata mai ƙwace miji. Daidai da fitowar Yarima ya ji hayaniya. Selin ta dube shi, dama yana da mata, wannan dama matar shi ce, shine zai yaudare ta. Yarima ya dubi Bilkisu, shi kanshi bai so ta nuna cewa ita matar shi ba ce. Ya ce, wane ne mijinki? Ni, Allah ya tsare ni. Ya kalli Selin, kin ga na yi kama da mijin aure? Kin ga na yi kama da wadda zai auri wannan 'yar ƙauyen? Duk fa cikin Turanci suke magana. Ya kamo Selin suka nufi ɗakin shi, yana gaya mata cewa kada ta damu cewar yana da aure, kar ta gaya ma kowa ma a zata da gaske ne. Selin ta ce, to yaya kake da ita? Ya ce, na faɗa miki ƙanwata ce, ba ta son ta ganni da ‘'yan mata, don kin san addininmu bai yarda ba. Ta ce ai ta yarda ba matar shi ba ce, tunda ta jima tana zuwa gidan, inda matar shi ta san da tuntuni za ta ɗauki mataki. Ya ce, to ai kin gani. Shi Yarima sam baya son Celin ta kai labarin yana da aure cikin school ɗinsu, shi yasa ya yi haka, sam ba ya yi don ya ɓata ma Bilkisu rai ba ne. Danne zuciyar shi kawai ya yi. Ita ko Bilkisu baƙin ciki ma ba sai an tona ba, a ce mijinka ya nuna karuwa ta fi ka, ko ba ku son juna, aure ya wuce wasa. Da abin da ya ishe ta ranta ya yi mugun ɓaci, sai ta ɗauko maganin ciwon zuciya da hawan jini, kai dukkan wata cuta ma ta shiga karantawa, wato Alƙur'ani mai girma. Yanzu ta daina zaman dogon tunani, in ranta ya ɓaci Alƙur'ani mai girma take ɗauka, nan take take mantawa da duk wata damuwarta, don Allah shi ya faɗi haka. Ki gwada ke ma ki gani ‘yar uwa, duk wata damuwa ko kuma wani abu na ɓacin rai za ki samu waraka. Da zaran kin shiga damuwa, ki ɗauko Alƙur'ani, ko da Falaki da Nasi ne, ki riƙa karantawa, za ki ji sanyi a ranki. In baki manta ba dama, Ƙur'ani waraka ne ga dukkan wani damuwa da cuta. Allah ya sa mu dace. Yarima ko bayan tafiyar Celin ya shiga don yau ɗan watsa ruwa, lokacin sallah ya kusa, hankalin shi yana tashe ne, can ƙasan zuciyar shi tana ta maimaita mishi me yasa zai yi ma Beauty haka. Jin damuwa tana son ta sa shi dogon tunani ya sa shi yin maza ya watsa ruwa, sannan ya yi alwala ya fita, yana cewa ba zai dinga zaman tunani ba saboda ita, amma me yasa ƙasan zuciyar shi yake maimaita mishi? Me yasa zuciyar shi kullum burinta ya rinƙa kwaɗaita mishi yarinyar nan ne? To, ɓangaren su Ladiyo kuwa, ta dubi gefen da mama take zaune, sannan ta kalli su Karima ta soma magana. Dubi matan can, sunan ‘yarta na gidan sarauta. Gashi wai tana da ‘ya a gidan sarauta, amma kullum fate da rana. Salame ta ce, ke dai kike wannan zancen, an san da zaman su ne? Har shi malam ɗin da ya yi hanyar auren, ita ma yarinyar tun da aka yi auren ai shiru, ko irin ta zo ɗin nan ma ta gagara. Ladiyo ta ce, ta samu daɗi, yaushe za ta tuna da uwarta? Ai dai ba a yi dacen haihuwa ba wallahi. Duk mama tana jin su, ta yi tamkar ba ta ji ba. A ranta ta ce, oh, yaushe rabon da ta yi faten ma? Yau ma malam ne ya ce ta mishi faten, amma da sheri har da cewa kullum fate.
Tana mamakin su, ga su da abin zagi rututu, amma sun danne suna zagin wani. Su da girkin ranan ma sai su ɗebe shekara ba su yi ba, ita da ba ta da matsalar abinci, don ko yaushe ne ma ko kati wai ko sati ba a yi ba da Mansura ta zo ta kawo mata buhun shinkafa da katan ɗin taliya har da galan na manja da man gyaɗa. Gashi su Sakina da Maryam suna mata aike daidai gwargwado, kuma zancen mai gado su da ba su ƙasan ma kwana biyu ma ba su yi waya ba, ko lafiya oho. Malam Mamman ya katse mata tunani da cewa hakimi ne ya aiko in zo Fatima, bari in je in dawo. Ta ce lafiya dai ko? Ya ce to ni ma dai ban sani ba, sai dai na dawo. Ta ce to. Ya fita ba tare da musu magana ba. Suka kuma sa dariya suna cewa ƙila ‘yar ce ma aka sako ta. Ladiya ta ce Allah ya sa ma haka ne, da sai na zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi. Karima ta ce haɗa da ni nan gurin da kika gani. Bari dai mu jira mu ji dawowar shi. Suka yi ‘yan waƙe-waƙen su a dole burinsu ya cika. Shi ko Malam Mamman yana isa gurin hakimi ya samu ‘yan aike daga Bauchi. Mota ce guda shaƙe da kayan abinci zuwa na masarufi, in ji mai martaba sarkinsa. ‘Yar shi aka kawo ma mahaifin sirikin shi. Lokacin da ya iso gida murna dai ba a ɓoyewa. Shi kanshi ta kasa ɓoyuwa, tun daga bakin ƙofa yake faɗin ina Fatima, ga saƙo daga ‘yarki. Nan aka soma shigo da kaya ana kamewa. Mama ta ce ikon Allah, haihuwar ‘ya mace mai daɗi, yau ga uwar mata tana murna. Ni Fatima, ni Fatima, na gode ma Allah. Kai Suladiyo sai aka shiga sirarewa ana shiga ɗaki, zuciya fal da baƙin ciki, hassada ga mai rabo dai masu iya magana suka ce taki ne. Mama kuwa cewa ta yi Malam Mamman ta yi wannan kayan shi ne duka ta bayar a kawo mana. Don haka sai ya raba shi ya ba kowace haƙƙinta. Ya ce a'a. Mama ta ce kar ya damu ya raba. Ya ce a'a, ina, ai wannan ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙinki ne, sai dai in kin ɗiba abin da kika so ki tsan musu. Ta ce ai ba zai yiwu ba. A ƙarshe dai dole ya haƙura da zaɓin nata, aka raba kaya. Duk da haka sai da ya ƙara mata nata daban, sannan ya ware mata wadda za ta ba mutane ta yi rabo kam duk da sauran sassan duka ta ba su. Haka ƙawayen Umman Mansura ta kai musu, ta kai ma Umman Mansura. Su Ladiyo kuwa ko kunya babu suka amshi shinkafa da sauran kayan masarufi na dafawa, ana ci ana zagin mama da ‘yarta. Mutum kenan ba a iya mishi. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya. Umma tana zaton cewa Bilkisu tana da ciki ne, don haka duk sanda suka yi waya da Bilkisu ta sai ta riƙa ce mata don Allah kada ki ɓoye ma babana da cin zaƙin nan da shan sanyin nan naku, kin ji ko? Bilkisu bata gane ba sai ta ce to Umma. Shi Yarima sai ta riƙa cewa babana, amma gida za ta dawo nan gaba ko? Shi ma dai bai gane nufin ba sai ya ce dama ku ne kuka matsa sai na zo da ita. Duk Umma ta damu har ta kai ga sanar da mai martaba damuwarta. Ta ce ranka ya daɗe, ina zaton matar Modibbo ciki ne da ita fa, kuma daga shi har ita babu mai hankali cikinsu, kada ya je ya ta tura mata sanyi a zo a haifi ɗa da sanyi a yi ta fama. Mai martaba ya ce to yanda za a yi, tun daga azumi yana zuwa, in sallah ta kusa sai mu tafi umura tare da su, daga can sai mu wuce da ita nan. Umma ta ji daɗin haka. Abin da ya yi mugun ɓata ma Bilkisu rai, har ma da azumin nan Yarima bai daina kwana da mata ba. Al'amarin ya yi mugun ɗaga mata hankali. Ta san cewa duk wani shaiɗani yakan aje shaiɗancinsa a cikin wata mai alfarma na Ramadan, wata mai daraja, watan tuba, watan yafiya, watan da Allah yake ‘yanta bayansa, watan lada, Wata mai cike da ɗimbin albarka, don haka ta yi niyyar za ta yi wa Yarima nasiha ko da zai dake ta ne. Shi ya sa ma yau ta yi nufin zama a falo don yin buɗe baki. Ya fito ɗakin shi yana sanye da jallabiya fara tas, ya zo ya nufi dining. Bayan ta gama miƙewa, ta ji zuciyarta tana ƙarfafa mata gwiwa kan cewa ta je ta mishi magana, don haka ta isa gurin. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai tare da ci gaba da buɗe bakin shi. Ta zauna ta kantar shi, na ne ina son yin magana da kai. Ya dube ta sannan ya ce, "Mhm." Ta ci gaba da cewa, na zo ne in maka tuni kan wani abu wanda na san ka sani, ƙila ka manta ne. Matsayinka na musulmi bai dace a ce a cikin watan Ramadan kana aikata alfasha ba, kana zina. Ka sani duk wani musulmi. Ya katse ta ke tare da tsawa da cewa, haɗi da bugun tebur cikin cin abinci, har kofin glass ɗin ya faɗo ƙasa ya fashe, abincin gaban shi ya tarwatse. Ki shiga taitayinki, ki shiga taitayinki da ni, ni sa'anki ne? Ni abokin wasanki ne? Ita ma ta yi ƙarfin hali ta miƙe tsaye. Dan na gaya maka gaskiya? Ya dube ta cikin tsawa ya ce, ba na son gaskiyan, ki fita daga idanuna, in ba haka ba zan nuna miki waye Al'amin. Ya ɗaga ƙyallen tebur ɗin ya watsa mata a jiki, ya fita daga gidan gaba ɗaya. Tsaye Bilkisu ta tana tunanin yadda Yarima ya yi ihu haka. Allah ya kyauta. Shi kuma tun daga ranar ya buɗe mata sabon ɗaure fuska, wani ɓari ma a zuciyar shi yana zuga shi akan ya mata abin da ya fi haka. Yarima ɗan sarki, wannan za a yi ma wa'azi? Lallai ma ta samu sakewa, duk da cewa ƙasan zuciyar shi tana gashi tare da wutar sha'awarta. Cikin wannan hali azumi ya kai shi 20. Mai martaba ya ce su zama cikin shiri, magajin malam yana nan zuwa, su wuce Saudi tare, su za su wuce da su duka. Ba shi da amsar da ta wuce to, duk da suna karatu ya san tafiyar ba za ta shafi karatun shi ba. Matsalar shi ɗaya ita ce mata. Mata zai tafi ya bari, domin zai je ibada ne. Ya tsaya neman mata a can, ina ba zai yiwu ba. Sannan ma zuwan magaji yau ɗin nan zai zama dole ya haƙura ya kawo, zai haƙura da kawo mata. Shi ma gaskiya ba son shi ba ne kawo matan nan da yake yi cikin wannan gida kuma a wannan watan. Amma da zarar ya sha ruwa sai ya ji su kurum yake buƙata. Ranar da ya niyyar haƙura sai har sai sun dawo, amma ba zai iya ba. Shi da kanshi ya yi ma Celin waya ta zo, suna tare ne a falo sai ga Beki. Suna jin haushin juna amma ba sa gwadawa a gaban Yarima, domin sun san shi suna soma ‘yan harare-harare zai sallame su, ƙila kuma ya zama shi ne ƙarshen alaƙarsu. Kuma har in kika yi fushi ko kika tafi, to in za ki shekara ko da nawa ne, sai dai fa ki dawo da kanki, dan shi kan ba zai bi ki ba. Shi yasa kullum yake yi wa kanshi kirari baya bin mata sai dai su bi shi. Biki ta zauna daga ɗayan gefen tare da ɗan tsikarin shi, ya dube ta da guntun murmushi, sannan ya dube ta a ƙirjinta irin daidai yadda take so, tare da wani irin kallo na gogaggun matasa. Sun sa shi a tsakiya, kowacce burinta ta ja ra'ayin shi kanta. Suna ta yi mishi wasannin su na jan hankali, musamman da yake sun san shi ya fiye son wasanni fiye da Kwanciya da su, don haka sai suka ci gaba da nishaɗantar da shi. 12:30 Bilkisu ta farka, daidai lokacin da take tashi kenan, don tun daga goman ƙarshe ta tsayuwar dare take yi har asubahi. In ta yi sahur sai ta kwanta bayan ta yi sallar asuba kenan. Don haka in ta tashi takan ajiye komai nata na sahur ne kusa da kicin, ta fito da nufin ɗauko ruwan zafi. Tana fitowa falon, me za ta gani? Yarima ne da matan nan duk ba sa hayyacinsu. Bata san sanda ta ce a'uzu billahi mina shaiɗanir rajim, sannan ta ce haba dan Allah, haba Yarima, ka ji tsoron Allah, ka tuna fa Allah na ganin ka. Yarima, kana tuna mutuwa kuwa? Kana tuna kwanciyan kabari? Kana tuna ranar da za mu tsaya gaban Ubangijinmu? Watan Ramadan goman ƙarshe wadda muke fata duk wani musulmi a wannan goman ƙarshen zai yi ƙoƙarin tashi don neman dacewa, ya hana bacci, ya hana idon shi bacci don kwaɗayin daren nan na Lailatul Qadri. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta juyo da gudu ta koma ɗaki ta faɗa gado sai kuka. A shekarun baya ko watannin baya ta yi kuka, ta yi addu'a, ta yi tsayuwar dare, duk roƙo take Allah ya ba ta mijin aure. Yau ga mijin, yaro sharaf mai kyau, ga ilimi da na zamani da na addini na tinƙaho, ga shi yau duk abin da ake buƙata, ga kuɗi, ga mulki, ga gata cikin daula. Amma ina, duk ta tashi a banza. Amma hakan bai sa mata komai a rai ba, hakan bai sa ta farin ciki ba. Zamanta a gaban iyayenta ma ya fi mata alkhairi. Zamanta cikin ƙunci da ƙiyayyen mahaifinta ya fiye mata auren Yarima. Shin dama haka matan da mazansu suke bin su haka suke? Lallai ta jinjina musu don suna cikin uƙuba. Jin zuciyarta take tamkar za ta fashe don baƙin ciki. Shi ko Yarima jikin shi ne ya sanyi nan take, kwaɗayin shi ya kwanta. Sannan ya dubi su Telin ya ce su tafi. Cikin ɗaurewar kai suke tambayar shi dalili. Tsawa ya musu tare da cewa ku fita ku bani wuri. Biki ta miƙe ta fita abinta. Telin ne ta tsaya son jin me ke faruwa akan ya gaya mishi, kuma mai ƙanwar shi ta gaya mishi haka. Ya ce ta fita kafin ran shi ya ɓaci. Haka ita ma ta firgita ta fita tana gunaguni. Shiru Yarima ya yi zaune yana tunani, zuciyan shi fal da tunani. Ya san tuni ta mishi, amma a nashi girman kai yana nufin ita bata isa ta gaya mishi ba. A nashi ganin ba girman shi bane ta yi mishi wannan abin. Ya miƙe ya nufi ɗakinta, har lokacin kuka take yi. Kausasa murya ya ce ke. Da sauri ta ɗago kai ta dube shi, fuskar shi a ɗaure ya ce ba na hana ki shiga harka na ba, ban ce miki ba na son ki sa mini ido ba, ke kin sani baki isa ba. Kin isa ne ki sa ni na yi abin da ban yi niyya ba? To bari ki ji, kar ki kuma shiga harkata, ni ma ƙaddara ce Allah ya ɗora min. Bata san lokacin da ta daina ga ta taso cikin tsawa ta ce ka daina gaya min ƙaddara. Allah baya ɗora ma wani rai abin da ba za ta iya ba. Wannan wani abu ne da ka ɗora ma kanka a yau in ka ga dama. Kafin ta ƙarisa, saukar mari da ta ji ne ya sa ta yi shiru ta dafe kuncinta. Ya ce ni kike yi ma ihu? Ni kike gaya ma magana? Ta ce ba zan gaya maka ba. Kullum ina da sanin aurenka ba zan gushe ba. Matuƙar ina da aurenka a kaina ba zan gushe ba. Ke da kike talaka likis, ‘yar talaka wanda sai ya fita ya sha wahala ya nemo sannan a ci. To, shi talakan nan dai da kake renawa, matuƙar ya tsare kanshi daga zina. Kafin ta ƙarisa ya ƙara gabza mata wani mari Wadda ya sa ta sai da network ɗinta ya ɗauke na wucin gadi. Ya nuna ta ar da ‘'yan yatsa. In har kina neman zaman lafiyanki, to ki cire idanunki daga kaina. Iyayena ma ba su takura min ba, balle ke banza hofi. Kuma yadda kika gani kika yi da sanin aurena, haka ni ma nake da sanin ina da auren. Kuma ki sani, tun farkon ganina da ke ce mutum ta farko da kike mini katsalandan a rayuwata. Ban san tunani ba sai a kanki. Ban san mugunta ba, duk ke ce sanadi. Ban taɓa marin wani ba ko kuma zagi, duk sai a kanki na iya su. Don haka in kina neman zaman lafiya da ni, to ki cire idanunki a kaina. Kin taɓa zagi na jahili, yau kuma kina ce mini mazinaci. Ke ce mutum ta farko da kika taɓa zagi na, ko mahaifana lallaɓa ni suke yi. Don haka ina gargaɗinki da babban murya ki fita harkata. In kin manta wane ne Yarima, ni Yarima Al'amin nake. Ni ɗaya ne tamkar da dubu a gidanmu. Haka ya gama faɗin shi ya fita. Kai ta kifa ta ci gaba da kuka, wato yanzu duniya babu gaskiya, don kawai ta sanar da shi abin da zai amfane shi, shi ne har da dukanta. Ranar da ya kwana ta yi tana kuka, ko sahur ba ta yi ba. Wayewar ranar ne magajin malam ya zo. Shi kanshi ya yi mamakin ganin yadda fuskanta ta kumbura, idanu sun yi luhu-luhu. Ya nemi jin ba'asi, ta ce ba komai. A ranar suka gama. Ta ce ba komai. A ranar suka gama abubuwansu na tafiya. Ana jibi sallah suka tafi, ko cikin jirgi ‘yar shariya aka yi. Magaji da suka zauna guri ɗaya da Yarima yake cewa, kai dama baka ji ba. Yarima ya ce wai saboda ƙurewar lokaci. Magaji ya ce a'a, ba ma don haka ba, na gane dai kana gaba da iyalinka, kuma za ka gari mai tsarki. Yarima ya ce in ka bar ni da yarinyan can, ‘yar rainin hankali ce ita. Tsaki Magaji ya yi tare da cewa Allah dai ya shirya halinka. Sun haɗu da su Umma da mai martaba, gidan da mai martaba ya kama musu nan suka same su. Bilkisu ta yarda da zancen Yarima da ya ce shi ɗan gata ne ɗaya tamkar da dubu, domin yadda ta ga iyayen suka nuna ƙarara son da suke mishi. Hakan nan manyan mutane abokan baban nashi da wasu suka samu zuwa daga cikin danginsu, sai da aka sa abin da ake mishi. Umma ko sororo kawai ta yi lokacin da suka haɗu da Bilkisu, ta sa rai za ta ganta da ciki tana ɗaga ƙafa da ƙyar, sai ta ga tangaran komai bata gani ba, ko da ɗan ƙarami ne ko kuma ya bi jiki ne. Duk wannan tunanin Umma na nan tana yi, amma ta sha alwashin za ta tambaye su ta ji kar dai suna shan ƙwayoyi ne. Yin wannan tunani sai da gaban Umma ya faɗi, ta ce in ko haka ne sun cuce mu. Bayan mun sha ruwa sun ci sun sha, ana zaune ana hira kafin lokacin zuwa masallaci, Umma ta dubi Yarima ta ce ubana, na zaci zan ga matarka da tsohon ciki. Yarima ya ce haba dai Umma, tun yanzu? Ta ce ka ji shashanci dai. Sai yaushe mu da kullum addu'ar mu mu ga 'ya'yanka. Ya ce ɗazun ma mai martaba fa ya ce mini wai Modibbo kai in za mu tafi da matarka za mu wuce ta haihu sai ta dawo. Abin ya ɗaure min kai, na ce ranka ya daɗe, tana da ciki ne? Sai ce min yayi ya kuka ji zancen banza haka, ni za ka yi ma irin wannan tambaya? Suka kwashe da dariya Umma da magajin malam. Yarima murmushi kawai yayi, don shi ba ƙyaƙyata dariya yake ba.
Bilkisu kam sai dai kawai ta yi ƙasa da kai tana jin su. Magaji ya miƙe tare da cewa, zo mu je masallaci. Yarima ya ce, ƙwarai, mu da ba mu da wurin zuwa. Suna fita Umma ta dubi Bilkisu, wai da gaske ne ‘yar nan baki da komai? Kunya ta rufe Bilkisu, kanta a ƙasa cikin cinyarta ta ce, wallahi Umma ba komai. Ta ce, ko dai ƙwaya kike sha ne? Ta ce, Allah bana shan komai. Ta ce, ƙoshi ne da ke ba ko shi ne dai yake baki ƙwayan? Ya ce kada ki faɗa, dan fa kar ki yadda ki dinga shan ƙwaya, nan gaba za ta miki illa. Kin ga shi namiji ne, da zarar ya so ‘ya'ya zai iya ƙaro aure, ke kuma kin ga an cuce ki. Bilkisu ta ce, wallahi Umma bana shan komai. To kun taɓa ganin likita? Cewar Umma. A'a, in ji Bilkisu. Ba mu taɓa gani ba. Ta ce, to wannan ai shirme ne, kafin mu bar garin nan sai mun je kun ga likita. Gurin kwanciya Bilkisu ta shige gurin Umma, dama su Yarima suna can masallaci. Suna zuwa 12 suka nufi masallaci, haka suka yi ta ibada har ranar sallah. Bilkisu kamar dai ranar da ta ganta a Ƙaba. Addu'a babu wadda bata yi ba, ta yi wa mamanta, ta yi wa sauran ‘yan uwa, murna kuwa har da hawaye, domin a rayuwarta bata taɓa tunanin yau akwai ranar da za ta zo ta ganta a gaban Ka'aba ba. A cikin addu'o'in da Bilkisu ta yi, ta roƙi Allah game da al'amuran Yarima kan cewa in mai shiryuwa ne Allah ya shirya shi, sannan ya daidaita tsakaninsu, in kuma babu daidaituwa to Allah ya watsa abin ya kawo mata ƙarshen wahalarta. Sannan ta roƙi Allah ya sasanta ma mahaifiyarta da mahaifinta game da abokan zamanta, ya kuma sa mahaifiyarta ta dawo kan hanya. Shi ma mahaifinta Allah ya ganar da shi. Ranar sallah mai martaba ya nufo gida, Umma dai ta tsaya sai sun ga likita. Da ranar daren ranar Yarima ya kasa haƙuri da jarrabar shi ta motsa ɗakin Umma ya shigo. Umma tana toilet, sai Bilkisu da ke zaune tana neman layin maman. Sun gaisa da kowa amma ta kasa samun maman nasu. Ya dube ta a ran shi ya sake biyawa, amma girman kai ya hana shi ya yi mata magana. Har zuwa sanda Umma ta fito ta ce, yaya dai babana? Ya ɗan yi murmushi sannan ya dubi inda Bilkisu take zaune ya ce, ba komai, dama na zo ne na ce miki sai da safe. Abinka da manya. Nan Umma ta gano nufin ɗan nata, don haka ta ce, Bilkisu tashi ki je gurin mijinkin mana. Ni sai na gama. Kamar gundurar shi, kaman gudun nashi kike yi ko? Tunda muka zo nan ban taɓa gani kun taɓa wani abu ko da magana mai kyau ba. Tana wannan maganar ne bayan fitar Yarima. Ya ci gaba da cewa, kin san fa su maza yau sai da lallashi. Suna son kula bare irin su Yarima. Bilkisu ta ce, Umma ba kira na yake yi ba. Umma ta ce, ki je, ba na son wasa, kin ji ko? Yanzun nan yaushe ake jiran kiran miji? Har dai Yarima shi da yake da ɗan ji da kai, yake ɗan ji da kai, to maza ki bi shi, dama zaman da kuke yi kenan. Shi ne nake so na sani. Tashi tashi, maza maza ki je, kar in sake jin haka Bilkisu, kin ji? Bilkisu ta miƙe ranta a ɓace za ta tafi. Umma ta ce, haka za ki je ba za ki ɗan saka turare ba? Bilkisu kam haka ta cika da mamaki, abinda ba ta zata ba. Umma take mata irin wannan magana, kuma sai ta ji tana ganin kamar ko son kai Umma take nunawa, don dai Yarima ɗanta ne, duk da ta sani Umma tana son ta. Fauda kawai ta murza sannan ta turare jikinta, ta sa kayan bacci, ta ɗauki hijabi ta fita. Yana zaune bakin gado ya rasa me ke mishi daɗi, kamar ya zama ƙuda ya ɗauko Bilkisu yake ji. Ta shigo da sallama, fuskar ta ɗaure tamkar an jefo shi cikin gidan aljanna haka ya ji.
Har da yin wata ajiyar zuciya, amma dan jan aji irin na Yarima sai ya ɗaure fuska tare da cewa lafiya. Bata yi magana ba, ta nemi guri can gefe ta zauna kan kafet. Kin shigo min ɗaki kina wani ɗaɗɗaure fuska bayan ban taɓa kiran ki ba. Ba kiran ki ne ba fa. Shiru dai ta mishi, ya ce okay, in baki da magana ki tashi ki kama gabanki. Ga mamakin shi sai ya ga ta miƙe za ta fita, ya sha gabanta. Ai ba za ki fita ba har sai na ji dalilin zuwanki. Bilkisu ta dube shi, Umma ne ta ce in zo. Oho, shine dan kin raina Umma za ki zo ki koma can ko? To, ki koma ɗin. Ya koma gefen gadon shi ya zauna, sannan ya ɗauko laptop ɗin shi ya soma kunnawa. Tana dai tsaye. Ta dawo ta zauna inda ta tashi, ya ci gaba da tura wani assignment. Ya jima yana turawa har ya gama, lokaci kuwa ta soma gyangyaɗi. Ya ce ke, ta farka idanunta fal da bacci. Ya ce zo ki kwanta, ba don halinki ba ko? Ta ce a'a, ka bar shi nan ma ya isa. Ya ce ke kin cika min gardama fa, har za ki ce mini nan ma ya isa. In an ce miki ina haka ne to sai mu je. Ke ma dai gulma ce ta kawo ki, ko da Umma ne ta turo ki ta ce ki zo, na san kina son zuwa, don haka kawai ki taso, abin da ke miki ƙaiƙayi na sosa miki, ba ni da yadda zan yi tunda an maƙala min ki. Miƙewa kawai ta yi ta je ta kwanta, sai da ya gama mata wulaƙanci kala-kala sannan ya shiga yin abin da ran shi ke so da ita. Jikin shi har ɓari yake yi, duk da dai yau ma kamar kullum gim ta mishi kamar kullum. Haka da safe gari ya yi haske, sannan ya fake da cewa kada ta kuma dawo mishi yau, bari ya sallame ta gaba ɗaya. Ita dai Umma bata sani ba, amma ita Bilkisu ta san dai a rashin 'yan matan shi ne yasa ya kula ta, shi yasa bata jin ita ma za ta sakar mishi kanta yanda ta kula ya fi buƙata. Ita ta yi ta aje a ranta yanda ta rasa wadda zai ce Bilkisu ina son ki, haka ta haƙura da jin wannan daɗin, don a duk lokacin da Yarima yake auratayya yake tarayya da ita, zuciyarta tana gaya mata cewar maƙiyinki ne yake son hutawa da ke don kawai ya sha ni'imarki. Don haka sai ta ji duk mugayen maganganun da yake gaya mata suna dawo mata, kuma sai ta ji tana ƙyamar shi saboda matan da yake hulɗa da su. Sannan burin shi kawai ya ji daɗi da ita ne har abada, sai dai yanda suka saba. Suna zaune gaban likita sun mishi dukkan bayanin da ya dace, sannan ya shiga duba su. Likitan ya tabbatar da cewa lafiyarsu, sannan ya ba su waɗansu ƙwayoyi wai su sha bayan sun dawo gida. Umma ta ce to su zo su je su yi su je su zauna a gabanta su sha, don gobe jirgin su zai tashi zuwa Najeriya, su kuma sannan su wuce Malaysia. Ta ce wallahi Umma na so na bi ku gida, na yi missing ɗin mamana. Umma ta ce me za ki je yi a Najeriya? Mijinki yana nan wata duniyar. Ke dai ki yi haƙuri, ba shekara mai zuwa ba ce zai gama. Haka ta haƙura kamar yau ne a gurin Allah ai. Mamanki ba kuna waya ba? Ta ce mukan yi, saboda yawanci sai sanda Mansura ta je gidan sannan ta kira ni. Kuma ta ce a'a ba ta da waya ne? Tana da shi, in ji Bilkisu. To yaushe rabona da waya da ita? Wayata ma rabonta da ta ga kati tun zuwan da Magaji ya saya min. Umma ta kalli Yarima, me kenan babana? Ya ce Umma ya zan mata, ita fa tun da ta je ta fi ƙarfin ta ce min tana son kaza.
Haba Umma, nawa kati yake? Umma ta ce, to ke kuma ai wannan hauka ne. Ke da mijinki kusan shekara kin kasa sakin jiki da shi, to da wa za ki saki jiki? Ki daina haka, kin ji ko? Ga ki kamar kanki ya waye, duk abin da kike so ki mishi magana. Ta ce, to Umma. Ce kuma da kanta take abinci, ba za ta ce komai ba, ba za ta ce ga abin da take so ba. Madam Dora ce take gaya min cewa tana yawan cin taliya, shine in sun zo cefane sai na sa a sayo mata. Umma ta ce, to ta daina haka. Bilkisu ta ce, to insha Allahu ba za ta ƙara ba. A zuciyarta sai mamaki take yi, shin Yarima da gaske ne za ta tambaye shi abu zai mata? Kila ma ba yi zai yi ba don ya ga mahaifiyar shi ne. Sun shiga siyayya shagunan Larabawa, nan ta ga mamaki. Umma cewa ta yi duk abin da take so ta ɗiba na tsaraba masu kyau na mamanta da duk wani wadda ta ga za ta tsaya mai tsaraba, sai ta wuce daga su ta bayar a kai musu. Amma ta kasa ɗaukan komai, sai ta ce Umma ke, Umma ta ce ki ɗauki mana duk abin da kike so. Umma ne za ta riƙa nuna mata ki ɗauki wancan, daga wannan ta ɗauki wancan. Daga ƙarshe ta ɗauka ma Asma'u auta ɗan kunne da sarƙa na gol, ita da yarinyar Mansu. Sannan ta yi wa Daɗi shi ma haka. Ta shiga shagunan suna kashe kuɗi. Yarima dai ya ji daɗin ƙananan kaya har da 'yan matan nan. Shi ya yi musu tsaraba. Da Umma ta ce na Bilkisu ne, kai tsaye ya ce a'a, ya siya wa abokan karatun shi ne. Kuma ga mamakin Bilkisu, Umma bata ce komai ba, ko da dai bata san me Yarima ke ciki game da matan ba. Suka dawo gida, tana zaune tana ta rubutun saƙo kowa jikin kayan shi. Ta gama ta ba wa Umma kayan. Washe gari Umma ta ɗauko hanya, dama Magaji tare da Mai Martaba suka tafi, ya rage su biyu a gida. Aiko Yarima an samu yadda ake so, haka ya yi ta hutawar shi son ran shi, ga kuma wulaƙancin shi ba dainawa ya yi ba, musamman da ya yi da ita akan ta daina sandare mishi kamar gunki, nan ta ƙi komai. Shi ko iskancin shi iri-iri yake mata. Su yi waya da 'yan matan shi suna hirar batsa tana jin su, sannan ya amshi magungunan da likitan ya ba su ya zubar, tare da cewar shi fa bai shirya haihuwa yanzu ba. Ko ma da zai haihu sai ya yi tunanin da wa ya dace ya haihu. Duk dai Bilkisu ta sa mishi idanu kawai, a ranta ta sake cewa bauta kawai take yi. Sun sauka gida lafiya wannan karon, bata kulle kanta ba, sai dai bata shiga harkar shi, shi ma baya shiga nata. In mata kuwa sai abin da ya gaba. Yanzu ma an rage yayin su telin, sai kuma wasu. Ta kula ma in ta ce za ta sa matsalar Yarima a gabanta za ta cutu ne, sai dai ciwon zuciya ya kama ta. Yau kwana 3 kenan ko manta ya ƙare, hatta man shafawa na wanke kai da na kuma makilin gashi ta manta rabonta da ta saya kati cikin wayarta. Ta ce za ta ɗan yi mishi magana ta gani shin zai bata ne. Bayan la'asar suka shigo, shi da wani abokin shi Bayarbe ne, kuma shi ma daga gani iyayen shi wasu ne, sannan gantalin son matansu ya zo ɗaya da Yarima. Suna ta kan hiran jarabawar da ke gabansu. Abdullatif yana cewa ai shi ya san Yarima ba shi da matsala, domin an ce duk wata jarabawa komai wuyarta ba ta baka tsoro. Yarima ya murmushi sannan ya ce ai duk wanda ka ga jarabawa tana ba shi tsoro to baya karatu, sun kasa ganewa ne kawai. Sai su yi ta wasa da karatu, sai jarabawa ta zo sai a yi ta surutu. Abdullatif ya ce kuma fa haka ne, ni ma zan dage. Suka yi ‘yar dariya. Tana daga kicin tana jin su, ba ta son fitowa ne tun daga lokacin da ya yi baƙo, baƙon ya ce yana son ta.
In dai ya zo da wani ba ta fitowa. Suka gama abin da za su yi suka fita. Ƙarfe 5 da ya sake shigowa, tana daga ɗaki ta ji shigowa yana waya. Ta fito, yana gama wayar ya maida wayan cikin aljihun shi. Takan rasa ma da wani suna za ta kira shi guda ɗaya, tunda ba magana suke ba. Ya shige ɗakin shi, ta bi shi yana ɓalle boturar rigar shi ta shiga. Ya dube ta da manyan idanun shi nan ya kautar da kai ya ce, "Dama dan Allah in ban takura maka ba, ina son mai domin nawa sun ƙare." Bai ce mata ƙala ba, ya gama cire rigar sannan ya zauna bakin gado ya ɗauko cek ya rubuta mata ya miƙa mata tare da cewa, "In ba su ishe ki ba ki min magana." Ta ce, "Ni fa ba fita nake yi ba, ban san ma bankin ba bare kuma kasuwan." Ya ce, "To kina nufin ni ne zan bar abin da nake na je kasuwa na miki siyayya?" Ta yi shiru sai ta fita da cek ɗin a hannunta. Madandora ta ba, Madandora ta yi saki baki ID card ɗin shi sannan za su ba da kuɗi. Da ya fito ta gaya mishi sai ya ce ba zai bayar da ba, in sun je za a kira shi a waya kuma zai ba da tabbacin shi ya turo, in kuma ba haka ba to sai dai ta bari duk ranar da ya fita zuwa banki ya ba ta kuɗi. Don haka ta haƙura sai da aka kwana 6 sannan ya je, kuma sai gashi ya kawo mata kuɗin masu yawa. Tare da Madandora suka shiga kasuwa. Ba komai ta gani gari kuma ya ganta ta ga gari ya ganta. Umma koyaushe suka yi waya maganar ta shine har yanzu shiru Bilkisu, abin har ya soma damunta. To Yariman ma yanzu ya daina kula ta. Tun bayan dawowarsu daga Saudi sau ɗaya ya kusance ta tun da ya yi sababin ‘yan mata. Ita ba abin da ta faɗa, kuma yanda Umma ta damu duk hankalinta ya tashi, sai ta ji tana son cikin. Amma in ta tuna Yarima ne uban cikin, sai kuma ta samu kanta cikin wani hali da kuma neman tsari daga Allah. Allah ya tsare ni da samun ciki. Su Anti Salma an samu yadda ake so, faɗi suke tunda ba ta haihuwa Yarima yana dawowa gida aure zai ƙara. Ko da ba Sumayya ba, don sun ga Umma ta riƙe wuta maganar Sumayya da magajin malam. Yanzu ma biki ya kusa, don tuni an sa rana. Shi mai martaba son yake da Yarima ya dawo lallai ya sake aure. Shi ko Yarima kanshi yana can ya ɗau zafi, watan nan za su yi jarabawar ƙarshe mai zafin kenan, don haka sai ya zamana babu lokacin shirme ko kuma lokacin cin abinci, har ya faɗa dare da rana karatu ne. Har gida ya yo waya kan cewa a taya shi da addu'a. Komai mai lokaci ne da iyaka. Su Yarima an yi jarabawa cikin nasara, an gama cikin sa'a, ya zama cikakken likita, likitan mata gwani. Doctor ana gobe za a tabbatar musu da zaman su likitoci. Su magajin malam suka iso tare da mai martaba da kuma wasu daga cikin yayyen shi. Tunda Umma ta sanar da Bilkisu zuwan baƙin nasu, suka je kasuwa don shirin tarban baƙi. Sun kammala komai sannan baƙin suka iso. Su Anti Hurera sai 'yan harare-harare da ake yi ma Bilkisu da ta dai kula dai da take-taken su, amma ta share. Ita farin cikin ta ɗaya kammala karatun Yarima, za ta gida ta ga mamanta da 'yan uwanta. Ranar rantsar da likitocin rana ce mai muhimmanci gurin Yarima da mahaifin nashi. Guri ya yi guri, manyan mutane daga ƙasashe daban-daban daga sun halarci wannan wuri. Yarima shi ne ɗalibi mai ƙwazo cikin ɗaliban da suka kammala karatunsu, don haka hukumar ilimi ta ƙasar ta ba shi lamba ta farko da yabo, sannan ta ba shi dama ya zaɓi duk ƙasar da yake so cikin ƙasashe 10 don yin wannan kwas na daban har na tsawon shekara 1 ko 2. Wannan nasara da Yarima ya samu ta sa shi farin ciki sosai shi da masoyansa. Sun shirya 'yan ƙwarya-ƙwaryan fati shi da abokan shi. Can gida kuma suna nan suna tasu walimar. Mai martaba dai yana can Masaukin shi tun ranar da suka zo yake son naɗe kayan farin ciki gurin Bilkisu ba a magana. A daren ana ya gobe za su dawo gida Yarima an samu nutsuwa. Tunanin shi ɗaya, in ya koma gida babu mata kenan. Allah sarki, yarinyar da suka haɗu babu daɗewa tana masifar ji da shi, shi ya sa ma yake matuƙar santa, don shi yana son a kula da shi. Ko bai sallama da kowa ba, dole ma ya yi sallama da ita. Suna hira ne da ‘yan uwansa, amma ya miƙe can gefe ya kira ta, ya kama sanar da ita cewa su haɗu guri kaza. Irin Black American nan ne yarinyar, tana da tsawo da ƙiba, amma ƙibar nata a mazaunai ne da kuma ƙirjinta. Tana son Yarima, musamman da ta fahimci shi mai sha'awa ne, tana matsa shi sosai, kuma ba tsarar shi ba ce, za ta iya girman shi ma. Kafin ya je gurin ta riga shi zuwa, sun lalace son ransu. Sannan ya miƙa mata kuɗi suka yi sallama, kuma ya mata alƙawarin in dai ya ga da sarari to zai mata kwatance ta zo Najeriya. Ita ma har da kuka. Sannan Yarima ya ƙara susucewa, don shi yana son ya ga mace ta mutu a kan shi. Ya lallashe ta suka yi sallama. Sanda ya dawo suna hira har da Bilkisu, yana shigewa ta kalle shi ta kau da kai, ta san me ya je ya yi. Hakan nan magajin malam ma. Washe gari suka hau jirgi, sai da suka isa gida Abuja suka sauka. Bilkisu tana ta shaƙar iskar ƙasarta, sai ta ji tamkar an saka ta cikin gidan aljanna. Nan suka hau wani jirgin zuwa Kaduna. Bilkisu ta ji tamkar an sauka Zaria ne lokacin da suka ɗauki hanyar Bauchi. Liyafa sosai aka shirya musu, sun ci sun sha suna ta hira. Ita dai Umma damuwarta rashin ganin Bilkisu da tsini a gaba. Haka sauran kishiyoyin Umma sai da suka ce, "Amare, har yau ana ta amarci ne tukunna?" Anti Fatima ta ce, "Mu ba ma son wani amarci, ‘ya'ya kawai muke buƙata, mun gaji sai dai a ci a yi kashi." Umma ta ce, "Kada ku matsa mata, aihuwa fa ta Allah ce, ni damuwa ta ma ko ke ban ga ta ko da ko ƙiba ma ban ga ta ƙara ba ‘yar tawa." Anti Saliha ta ce, "Amma Umma ai ta murje, ki dubi yadda fatar ta take ta sheƙi fa, sai ka ce wata tarwaɗa." Bilkisu dai tana jin su, ita dai matsalar ta ɗaya kawai, tana son ganin mamanta. Za ta gwada tambayar Yarima ta gani ko zai bar ta. Da safe ta shiga gurin shi ta same shi a zaune yana kallon BBC. Ta zauna ɗan kusa da shi ta ce, "Ina kwana?" Ya dube ta, "Dama kin iya gaisuwa?" Ta ce, "To in na gaishe ka ma baka amsawa ne." Ya ɗan taɓe baki tare da cewa, "Kina buƙatar wani taimako ne?" Ta ce, "Eh, dama ina wannan." Ya dube ta, "Ki yi magana mana, bana son kwana-kwana." Ta ce, "Ina son ne na je na ga mahaifiyata." Ya ce, "Yaushe?" Ta ce, "Duk sanda ka ce na je." Ce, "To shi kenan, ki je sai sanda na ce ki je ɗin." Ta ce, "To yaushe kenan?" Ya ce, "Ba na son na ce, ki jira mana tukunna." Ta ce, "To shi kenan, ba damuwa." Ta miƙe ta fita. Satin duk ba ta da sukuni, ba ta zuwa sashin shi, shi ma baya zuwa neman ta, duk da yana buƙatar ta. Jin shiru ne ya sa ta take neman shi. Ta je dare baya nan, da safe za ta shiga kenan, ta zo falon shi na ƙasa sai ta gan shi ya sauko. Ta yi sauri ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa da lafiya. Zai wuce ta ce, "Gurinka na zo fa." Ya tsaya sannan ya juyo yana kallon leɓen nan nata wadda suke zame mishi matsala. Maganar zuwa gida, kaga tun da na zo ban taɓa zuwa ba, ka dubi tsawon lokacin da na ɗauka. Ya soma tafiya da cewa, "Duk sanda kika ga ya dace sai ki sanar da ni." Ta sha gaban shi da sauri ya ce, ta ce, "Yau ko gobe?" Ya ce, "Fine." Ya fita. Ta tsaya shiru, ko dai gatse yake mata ne? Kai takan rasa gane hali irin na Yarima, shi kullum Ana tara shi kuma yana batsewa. Da ta shiga gurin Umma suka gaisa, ta sanar da Umma cewa tana son za ta je gida don ta ga mahaifiyarta, kuma ta sanar da Yarima ya ce ko yau ko gobe. Umma ta ce to sai dai goben, don in an sanar ma mai martaba za a sanar mishi. Ta ce to. Ta shiga ɗaki da murna, tana ta murna har da tsalle, sai ka ce ƙaramar yarinya. Ta kira Mansura ta shaida mata cewa gobe tana zuwa. Ta kira Maryam da Sakina duk ta sanar da su. Ta kira mama ta ce gobe tana hanya. Mama ta fi kowa murna da zuwan Bilkisu saboda gorin da kishiyoyinta suke mata cewa tir da wannan ya ta samu daula ta manta da uwarta, gori har da surukansu. Goggo amarya ta ce in dai da kwaɗayi to ai da wulaƙanci. An tura yarinya gidan miji gidan sarauta don kwaɗayi, gashi gashi nan ƙila ma tana can tana wahala, in ba haka ba shekara nawa bata zo ba, kamar an sai da ita. Hakan nan 'yan unguwar suke ta surutu, wasu ma sai sun haɗu su yi ta sha'ani, sai ka ji suna cewa ina amare ne. Ana can dai mama kan bata ce musu komai ba, an dame ta ne kawai. Ita dai ta san ta aurar da yanta, yanzu kuma ta yi an koma kan bata aurar ba, ana ta zaginta akan haka. To yanzu dai ta san ta aurar, an koma kuma kan batun bata zuwa. In dai tana zaune lafiya cikin ɗakinta to alhamdulillah. Sai ka ji mutane ana cewa haka ne fa. Mama tana ta yi wa mutane insha Allahu mai gado ta zo garin nan. Haka shi kenan ta shiga maƙwabta tana gaida su. Malam Mamman ya shigo, ta ce malam gobe fa mai gado tana kan hanyar zuwa. Murmushi ne ya suɓuce mishi cike da fara'a ya ce ikon Allah. Ni dai dama kullum yarinyar nan tana raina. Tana raina, lallai muna da babbar baƙuwa, Allah ya sa ta iso lafiya. Mama ta ce amin. Bilkisu daren ranan ba ta yi bacci ba saboda tsabar murna. Tun da dukun-dukun safiya ta shiga gurin Umma. Umma lazimi take yi, don haka ta samu gefe guda ta zauna. Bayan sun gama gaisawa, Umma tana murmushi ta ce Bilkisu har kin ƙosa ki je gida ko? Ta yi dariya tare da kuma sun koyar da kai. Umma ta ce to kin yi tsaraba ko? Bilkisu ta ce sai dai wadda muka yo daga Malaysia. Ta ce a'a, wannan ta yi kaɗan, tun da ƙila wasu kin ga kin daɗe ba ki je ba kuma kina buƙatar ki musu wannan, ko ganin gida za ki je, gashi ba ki taɓa zuwa ba, sannan gashi kina da ga gidan sarauta. Ina Yarima? Ta ce yana ɗaki. Ta dai faɗa ne don ita yanzu bata zata yana, bata san ma inda yake ba. Umma ta ce ya dace ma a ce tare za ku je da shi don su gan shi tunda bai taɓa zuwa ba. Bilkisu ta ce to sai dai in ya shigo Umma ki mishi magana. Jakadiya ta shigo da sallama, sannan ta zauna ta gaida Umma, suka gaisa da Bilkisu. Umma ta ce jakadiya a dubo cikin sto ɗin nan a fito mini da bandir na zannuwa da kuma shaddodi. Ta ce to ranki ya daɗe. Za mu sha sababbin ɗinkuna kenan. Umma ta ce a'a ba naku ba ne, Bilkisu ce za ta je ziyarar mahaifanta. Jakadiya ta ce lallai gimbiya yau sai murna. Umma ta ce da Yariman ya shigo ai sai ku je ku yi ma mai martaba sallama. Kafin ta rufe baki sai ga Yarima ya shigo da sallama. Umma ta ce a'a to ɗan halak ɗin kenan, ina so ku je ku yi mai martaba sallama, kai ma ya dace a ce ka je ka gaida surukan naka. Yarima ya ɗan yamutsa fuska sannan ya ce gaskiya Umma da an bari sai wani lokaci, dan yanzu ni ba na son barin course ɗin da zan je, ina so ne na yi wani course wadda muke da matsalar shi a nan Najeriya, ma'ana in na samu wani horo game da wata cuta wadda babu likitocinsa sosai nan gida. Umma ta ce in Allah ya taimaka, amma ka sallame ta da tsaraba ko? Ya ce to in dai wannan ne ba a ce min za ta yi tsaraba ba. Umma ta ce to ai na ce maka yanzu ku shiga gurin mai martaba ta mishi sallama. Mai martaba ya ji daɗin wannan ziyara da za ta je, sannan ya ce ki sanar da mahaifin naki duk su biyun za su je aikin hajji bana.
Ta shiga godiya, Yarima yana taya ta. Mai martaba ya ce, babu komai, wannan kyautar ya kamata a ce tuntuni aka yi ta. Kasancewar baku ƙasan ne kawai ya sa aka kwantar da ita. Murnarta da take kuwa sanar da Umma, tana godiya tare da ce ma Yarima, babana ka ji dai da kunya, kai ne ka dace a ce ka yi wa surukanka wannan kyautar. Yarima ya miƙe tare da cewa, Umma, bari na yi wani aikin kwamfuta. Ya fita. Umma ta ce, kai dai a bari kawai, ka gudu, ba ka son a faɗi gaskiya. Bilkisu ta yi shiri sosai ga tsaraba. Yarima kuwa kuɗi ya zube mata sababbi, 'yan daloli, 'yan 200, 'yan naira 100-100 da 'yan 500-500 zuwa 'yan 1000. Ka san manya. Ta yi tsaya tana kallon shi, ya ce, na ce miki ki ɗauka duka yadda zai ishe ki. Ta ce, ni fa na fi son ka bani da kanka. Ya ce, ni kuma na fi son ki ɗauka da kanki, don kina sa Umma tana ɗauka na marowaci ko? Baki tambaye ni abu ba, yaya zan yi na san kina buƙata? Ta ce, to na ga karatu kake yi, shi yasa ba na son na matsa maka. Ya ce, wannan ba hujja ba ce, tunda baki taɓa ganin ina makaranta ba, yau in ce wayyo yaya zan yi bani da kuɗi. Don haka ki ɗauka, idan duka kike buƙata ma ki ɗauka in za ta ishe ki a matsalar. Ya juya zai fita, ta ce, to bari na ɗauka sai ka wuce da shi. Cikin kowane ɗauri sai da ta ɗauki ɗaya, sannan ta yi godiya. Ta ce, ta yi godiya. Ce, a'a, ki gode ma Allah. Ya ɗauki jakar shi ya fita. Misalin ƙarfe 11 su Bilkisu sun ɗauko hanya ga tsaraba mota guda, farin ciki gurin Bilkisu karkato na yau za a ga mama. Ita ko mama ba zato sai ga Maryam daga Kaduna, zuwa jimawa kuma sai ga Sakina. Ba su jima ba suna gaggaisawa sai ga Malam Mamman da kaji guda shida yankakku. Ya ce, Fatima, gashi ku tashi ku yi azama ku gyara. Baƙin nan ne suke ƙoƙarin isowa, shine na sa a musu cefane. Su Sakina suka fito suka gaisa tare da cewar, ai ko da ka bari mun kama aikin. Cikin fara'a yake cewa, duk yanzu kuke tafe? Ya ci gaba da cewa, sannunku da zuwa, Allah ya muku albarka. Cikin mamaki suke cewa amin. Ya ce, kun san labarin zuwan ‘yar uwan taku ko? Suka ce eh, suka shaida. Ta ce ta shaida mana. Ya ce, to madalla. Suka yi maza ka azama suka kama shirya abinci. Ya miƙo 2,000, gashi ku yi cefane. Ya zamana dai a shirya musu gurin mai kyau a kan lokaci. Suka ce, baba ka bari kawai. Yana tafiya suka ce, oh, abin mamaki, yanzu baba ya soma son mu ne, ki dubi yadda yake rawar jiki. Mamanmu ta ce, ku dai addu'a kawai, ai addu'a ba banza ba ce. ‘Ya'yan nan kuna fa gani babu dare babu rana, koyaushe cikin du'a'i nake. Sakina ta ce, kuma fa mu ma muna yi, mu zauna. To Allah ya ba da iko, Allah ya gyara mana halayyarmu. Suka kama aiki. Auta ma da ta dawo aiki ta kama yi, suka shiga aiki gaba ɗayansu. Su Ladiyo suka shiga da suka ga shigowar malam da kaji, don haka sai suka kafa dandali suka soma tsegumin nan nasu. Karima ta ce, tun da nake gidan nan ban taɓa ganin malam ya zo da kaza ko guda ya ce a soya ba sai yau. Ko don su Sakina ya sayo ne? Ladiyo ta ce, kin ce kaza, kin ce kaza ko kwai wannan bai taɓa kawowa ba, don haka kajin nan ma sai an yi tsiya. In ma don su Sakina ya kawo su, to mu fa 'ya'yanmu da suke zuwa bai taɓa kawo musu komai a dafa ba. Salame ta ce, ba na zaton don su Sakina ya kawo, na fi tunanin wani sabon wulaƙanci da zai fara mana. Don ko ni a shirye nake, don ko daidai za a raba kajin nan sai su kasa su tsare, kowacce tana ciki tana cika da batsewa. Su ko su Sakina suna ta aikin su, girka wancan, dafa wannan, soya wannan, har suka gama suka share gidan suka gyara ɗaki. Auta wato ɗakin Bilkisu da suka cire suka sake sabon shimfiɗa, babban tabarma jere Abin ciki duka. Misalin ƙarfe 3 sai ga su Bilkisu sun shigo birnin Zazzau. Jinta take tamkar an yo mata wahayi cewa an mata gafara. Saboda haka suka bi masarautar Zazzau suka wuto, ita ɗaya ce sai kuyangi biyu, Atika da Asabe. Ɗayar motar kuwa dogarawa ne, sai tsaraba suka jibgo a cikinta. Tunda suka shigo cikin unguwar take ta kalle-kalle. Unguwar tana nan dai yadda ta santa, wasu gidajen an ƙara lalacewa, wasu gidajen kuma an ƙara gyara su. Daidai ƙofar gidansu motocin suka tsaya. Gidan shi ma ya ƙara lalacewa, sai dai duk da haka an share ƙofar gidan ta yadda mahaifinta da ƙannensa da kuma shi kanshi mahaifin nata suna ƙofar gida suna ta alwala. Nan suka tari su Bilkisu da dogarawa, aka buɗe ma Bilkisu mota ta fito. Subhanallahi, ganinta suka yi tamkar ba mutum ba dan kyau. Ta ƙara fari, fatar ta ta sha kyau duk da bata ƙara ƙiba ba, amma duk wanda ya ganta kasan tana cikin hutu. Durƙusawa ta yi ta gaida iyayen nata, su ma kuyanginta haka suka yi. Asabe tana riƙe da jakarta suna shiga cikin gidan. Matan gidan nan suna ganin gurin da suke suna shaƙawa, suna kaucewa game da girkin da suka yi, ana ta tura shi cikin ɗakin Auta. Yanzun nan sun karkata tunaninsu kan cewa ƙila mazansu ne za su zo, shine aka yi wannan girki. Karima na cewa wallahi ba za mu bari dai mu gani. Sai mazan sun zo suna cikin cin abincin mu je gurin Fatimar mu tada masifa mu ce sai an ba mu haƙƙinmu. Kun ga mun kunyata ta a gaban surukai. Ladiyo ta ce don surukai ba su fi surukai ba, namu surukan ko fiye da wasu. Sallamar Bilkisu da kuyanginta ne ya tsaida su daga hirar da suke yi. Cike da ɗoki ta shigo tana cewa sannunku goggo. Mamaki ne haɗe da firgici suka hana su magana. Bata kula inda suke ba, burinta kawai ta yi arba da mamansu. Tun kafin ta isa ɗakin ta soma kira mamanmu, mamanmu. Su Sakina ne ba suka fito da gudu suka rungume ta suna oyoyo anti Bilkisu. Nan take hawayen farin ciki ya soma zubo mata. Mamansu tana zaune a bakin gado cike da fara'ar ta. Bilkisu ta je ta zube jikinta. Mama tana menene haka? Nan suka zauna aka shiga gaisawa. Asabe ma suka shigo suka gaishe ta, suka yi ɗakin Auta. Nan suka zauna suna cin abinci. Dogarawa kuwa sun wuce sallah tare da su Malam Mamma. Suna dawowa yasa suka shiga ɗakin Sani. Nan fa ƙofar gidan ya cika, aka amso musu girkin. Nan kuma jikin su Ladiyo ya daɗa yin sanyi, sun ma rasa me za su tattauna akan waɗannan mutanen, akan wannan mata da 'ya'yanta. Ta kira Auta ta zo ta ce an siyo ma an so mu kawunku su Ladiyo ma a zuba musu mana. Su Sakina suka gardama suka haƙura, haka aka zuba musu cewa ba za a ba su ba. Auta ta same su jugum jugum ta ce mamanmu ce ta ce a ba ku kwano, ku ba da kwanuka a sa muku abinci. Salame ta ce kurum. Ta yi ƙarfin hali ta nuna mata kwandon kwanukan, ta ɗauka ta je ta kawo musu ta ajiye. Suna nan dai yadda suke. Bilkisu ko bayan sun ci sun sha sun yi sallah sannan ta ce mamanmu to bari na je gidan Umman Mansura. Ta ce to ki shiga sauran gidajen nan mana ku gaisa, duk da na san sun ji kin zo, amma goggo Sasa ce kawai ta shigo wajen nan, sannan duk maƙota ina so ki shiga ku gaisa. Ta ce kash, gashi kuma ban tambaya ba umma, amma zan mishi waya ko gobe sai na shiga tare da su Sakina da umma da kuma kuyanginta suka nufi sasan. Asabe riƙe da jakarta yayin da Atika take riƙe da wayoyinta. Kafin su wuce sai da ta shiga ɗakin Goggo su Ladiyo suka gaisa, dukkaninsu jikinsu babu laka. Yaransu kuwa sai kallonta suke yi. Nan ta ce Asabe ban jakar nan. Ta ciro bandir ɗin 'yan 200 ta miƙa ma Auta, gashi ki raba ma yaran nan su sha alewa. Nan ko suka yance mata suna Asma'u ni baki bani ba, ni baki bani ba. 'Ya'yan suna leƙowa suna gani. Nan kowa ya so maraya abin da za ta yi da na 'ya'yanta in sun kawo. Ta babban tsatso in suka fara inda gayyar take, inda gayyar gidan take.
Suna ko tsakar gida suna ta labarin zuwan nan na Bilkisu. Yaran gidan nan suna ta ba da labarin zuwanta, suna cewa ta ci gayu, ga wasu haɗaɗɗun motoci na burgewa, kai gaskiya masu tsaronta suna nan da yawa, wasu manyan da wasu manyan bulalai. Sallamar su ce ta katse su Mairo lokacin da take cewa uwarsu yau sai ji da kai. Bilkisu ta shigo tare da gayyarta. Ɗaki-ɗaki ta bi kowa ta gaisa, yayin da Asma'u ta shiga raba wa 'yan yaran nan kuɗi 'yan 200-200. Mansura ta kira wayar ta, Atika ta miƙo mata wayar tare da cewa, "Ranka ya daɗe, an kira ki, ranki shi daɗe, an kira ki." Ta amsa ta duba sunan Mansura da ta gani ne duk ta ruɗe, tana cewa, "Mutumiyata, kin iso ne?" Ta ce, "Mun kusa, na jira Daɗi ne ya taso daga Islamiyya." Ta ce, "A'a aminiyata, kina son tafiyan dare ne? Sai ki iso min gaskiya, ki wuce gidan Umma don ta can zan nufa." Ta ce, "To sai na ƙariso, amma fa gidana za ki kwana, ban tambaya ba." Cikin dariya Mansura ta ce, "Ya yi kyau. Na so aida akwai waya." Ta kira cikin dariya ta ce, ta kashe wayar ta miƙa ma Atika, sannan suka.